Jikinka virus idan ya shiga kawai zai ƙone ciwon ya cire, na sani. Wanda yake kare ka daga sharrin shaiɗan na sani, wanda yake sa shaiɗan a jikin mutum na sani. Kamar shekaran jiya akwai wata mara lafiya a Potiskum, wani ya zo da yana son kuɗi a wurinsu, sai ya sa wani garin magani a wuta. Sai matar ta ihu, "Wani ne, wani ne yana so ya kama ni, wani ne yana so ya kama ni, gashi nan, gashi nan." An ce ya iya, ya kwashi kuɗi da yawa, an masa magani, maganin bai ci ba. Da ka ci wuta, ka ci balbalin bala'i, saboda ba za ka mutu ba, Allah sai ya cire a jikinka. Ƙarya ne. Kan zomo suke amfani da shi. Zomo na jeji ko na gida, da kan zomo suke amfani. Zomo yana da kunne biyu. Idan ka samu macaccen zomo yanzu, kunnen da yake ƙasa ka ɗauka, kai ko yana ƙasa ko yana sama, ka raba kunne biyun kawai. Ka nema gashin kan mace, ka haɗa da kunnen, ka daka. Wancan kunnen kuma ka nema gashin kan namiji, ka haɗa da shi, ko nan gashin kan namiji ko babba ko yaro, ka haɗa ka daka. Ba ka bambanta ba? Idan mara lafiya na kwance yanzu, ka ɗauki wanda ka sa gashin kan mutum na macen a ciki, ka haya ka gani. Duk wanda suke cikin shi ma zaka ya toshe hancin shi ko ya sa face mask, saboda shi da yake wurin ma sai ya yi kwaɓa. Zaka kwaɓa ne, zaka ga abubuwan da baka, abubuwa zaka ringa gani da ido. Idan abun ya yi yawa, sai ka ɗauki wanda ka sa gashin kan namijin a ciki, sai ka saka a wuta, sai ka gama shi ya yi bacci ko ya yi shiru. Za ce yana da magani, ƙarya ne, haram. Kunnen jaki ma yana yi, kunnen raƙumi yana yi, kunnen doki yana yi. Na kan kashin raƙumi yanzu na faɗa maka shi gar da garman kana so zaka ga iska. Amma ba ko'ina a raƙumi ba ne, daga daidai wajen goshinsa zuwa wajen hancinsa. Wannan dogon dogon zaka gan su ma guda biyu ne a rabe, namiji da na mace. Namijin, kashi namijin shine babba, kashi na mace shine siriri wanda zaka iya lanƙwasa shi. Bala'i suke aikata wannan kashin raƙumi. Ba na son fara ne, wani zai iya mugunta da shi. Ba ka yanzu zaka saka wuta, yanzu zaka ga iska, kuma ba iska ka gani ba fa, a'a, ƙarya ne fa, su dabaru ne kawai, ƙarya ne. Allah ya sa tsakaninmu da iska wani abu ana kiransu hijab, ba ma ganin su, su suna gani. Saboda me yasa? Yan adam suna da matsala.